والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raqul Aswab. Yau in Allah ya da mu tashi karatu na 99, ɗari ba ɗaya kenan, kuma mas'ala ta 35 a yau 25 ga watan Rajab, wanda wato 16 kenan ga wata na February na wannan shekara ta 2023. To za mu shiga mas'ala ta 35 a shafi na 422. A haɗa na muntasib ɗan tamori ya kuskurar da ni fi irada ma tawassala bi Shehu Muhammad Nasir Kabara a cikin kawo wato tawassulin da Malam Shehu Muhammad Nasir Kabara yayi bi Muawiya ibn Abi Sufyan da Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan. Wa qala, ya ce innani qara'tu fi Subhatul Anwar, ya ce ai na karanta a cikin littafin Subhatul Anwar bi tashkil, wanda shi wannan littafi an yi masa wasali, sun maharrabtu amdan, sai ce wai sannan sai na juye wannan wato baiti da gangan. Wasu musahabi al-mutawassal bihi huwa Muawiyatu bin al-Hakam as-Sulami. Ita sunan wannan sahabi da malam ya tawassuli shine Muawiya dan Hakam as-Sulami, wa min ahli sufa, yana daga cikin ahli sufa. Wasu tamar qa'ila dan tamor ya ci gaba cewa kaifa ya tawassal bi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ya za a yi ma Malam Nasir Kabara ya tawassuli da Sayyidina Muawiya ma adaihi li ahli bait, bayan ina adawa ga ahli bait, wai Sayyidina Muawiya. Sun makala sai ya ƙara cewa hab anna amiral jaishi tawassala bi Muawiya, amma sa ma amiral jaishi Malam Shehu Muhammad Nasir Kabara a sa ma ya tawassuli da Sayyidina Muawiya, sai ce fala ya khalu haza min jawabaini, wannan ba zai wofanta game da amsoshi guda biyu ba. Amsa ta farko, kad yakuna amirul jaishi tawassala bi fi zamanin ya khafu fihi min ad-darbi, wai ta yiwu wai shi amirul jaishin yayi tawassuli da Sayyidina Muawiya saboda tsoron duka da yake ji a zamanin. Magana ta biyu kuma sai ce walau annahu tawassala bihi, ko da ma a ce yayi tawassuli da shi, to faqad allamana, ai ya koya mana annal hujjata, cewa ita hujja fi ma qalahu Allahu aw qalahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace hujja shine abin da Allah ya ce ko abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qala, domin malam ya faɗa a cikin waƙarsa yana cewa wa khallu maqalata ma ja fulanin bi hadha wa ma hu min ra'ihi, fa ma samma shay'un yakunu imaman lana ghayr sayyid anba'ihi wa ma ja anhu akhazna bihi bihi na tasi wa bi anba'ihi. To dan tamo da ya tsaya iya wannan baitoci ga abin da ma'anarsu yake, ya ce wa khallu maqalata ma ja fulanin bi hadha. Malam Nasir kamar ya ce ku bar magana cewa wani bai zo da abu kaza ba, wa ma huwa bina ra'ayi, wannan baya cikin ra'ayin wani. Ya ci gaba da cewa fa ma samma shay'un yakunu imaman lana, ba wani abu, inji Shehu Muhammad Nasir Kabara Allah ya man rama, ya ce ba wani abu da zai zama jagora gare mu gairi sayyid anba'ihi, in ba shugaban annabawa ba shine Annabi Muhammadu. Wa ma ja anhu, abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhazna bihi, sai mu riko da shi, bihi na atasi, da manzon Allah muke koyi, wa bi anba'ihi, da labaran manzon Allah, abin da annabi ya ba da labari da shi muke koyi da shi. To a wannan shine iradin dan tamori. Aljawab, amsa, la shakka annani akhdatu fi irad zalika albayti bi zati Freedom, ba shakka na yi kuskure wajen kawo shi wannan baiti a cikin gidan Radio Freedom. Wa aimullahi, na yi rantsuwa da Allah, ma zanantu anna amiral jaishi yuridu ghayrahu, ban yi zaton shi ba Nasir kamar ina nufin wani Muawiya dan Abi Sufyan ba. Wa hadha huwa albayt alladhi dhakartu hunaka, wannan shine baitin da na faɗa a can, annani na faɗi cewa ni ra'aitu, na ga wannan baiti a cikin littafin na Gamati Dar a shafin 132. Muawiyatun ayman ila hakamin tama wa bil hasanain al adli najl nabil fihri. Abin da ke rubuta kenan a cikin littafin na Gamati Dar. Walakin al muntasiba, sai shi dan tamore ka adati kama al'adarsa, la yatakallamu illa wa alsaqa kadhibahu biha, baya magana sai ya dan fara ƙaryarsa a cikin maganarsa, ka annahu min al-kahana, kai ka ce yana cikin bokaye. Ka zan boka wato tun ma lokacin da suke istiraki satar ji a sama, idan suka sato aka dan samu labarin cewa abu kaza zai faru a satin nan, an gane, to sai boka ya zo ya ga yaransa wanda suke zuwa gurinsa, sai ce to ai Kwanan nan za mu turo abu kaza, in ji bokan fa, bayan labari fa ya ji abu zai faru, sai kawai ce kwanan za mu turo abu kaza, saboda haka a jira ranar kaza da safe ƙarfe kaza abu kaza zai faru. To idan yaran da suke zuwa gurin boka, musamman mata, idan suka zo suka ga wannan abin da boka ya faɗa ya faru, to ai shikenan magana ta kare, alal rasul ain. Yanzu duk abin da boka ya faɗa sun yadda. Eh, yanzu nan tunda ya ce za su turo da abu kaza rana kaza, kuma ranar ta yi abin ya faru. Kaga yanzu in ya ce ke ko ki kawo dubu kaza ko in mai da ke bera, za ta yadda. Saboda me? Ta ga abin da ya faru, abin da ya faɗa ya faru. Ina fatan gani. To wannan shine abin da bokaye suke yi. To shi ma dan tamore haka yake. Waƙa annahu khullida dinatu bil kadhib, kai ka ce an cuɗanya wato tabansa da ƙarya. Fa zakara, sai ya ce annani qara'atul baita min kitabi Subhatul Anwar. Yace wai na karanta wannan baiti daga littafin Subhatul Anwar. Littafi guda biyu ne na Malam Nasir Kabara. Akwai na Gamatul Dar ba wasali, akwai Subhatul Anwar wanda aka yi shi da rubutun Zaria da wasali. An fahimta? To ni littafin da na amfani da shi a can na Gamatul Dar ne, an gane? Tun daga shi har da ambaton shafi na 132. To amma Subhatul Anwar wannan bai ma zo hannuna ba. Wa annani qultu fi tilka al-iza'a, abin da faɗa cikin rediyo, annal kitab alladhi fi al-bait, wato littafin da baitin ke cikin sa, in ji dan tamore wai ya ce na ce mushakkalin, wato ina da wasali. Kama anna lafaza hakam, kamar da lafazin nan na hakam a ciki, alladhi fi sadr baiti, wanda yake cikin dangon baitin farko, mu'arrafun, an masa ma'arifa, wa laysa bi nakira, ba a yi masa nakira ba. Dan tamore ya ce, kuna ji ko? Ai kaga yanzu in ka duba wannan inda na ciro lambas na ce mu'awiyatun ai man ila me hakamin ko? Kaga ai babu alif da lami akai ko? Kaga na kira ne kenan. Sai ce wai ai ni ne fa hazabtul ma'arifata amdan, sai na cire wai ma'arifan nan da gangan, li ugayyir al isma ila sifa, wajen canja wannan suna ya koma sifa. Wa haka za ikhtalaqahu alayhi, haka ya kirkiro wannan magana gare ni. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa aymullahi, ina rantsuwa da Allah, lam ara kitabu Subhatul Anwar ila waqti kitabati li hadhihi al-asr, har lokacin da nake rubuta littafin nan ban ga littafin Subhatul Anwar da idona ba. Wa usi gilmanahu al-uqala, ina yi wa yaransa masu hankali wasiya, an yuraji'u ma qultu fil idha'a, su koma wa abin da na faɗa a cikin rediyo. Wa huwa mawjudun fil internet, akwai shi nan a cikin internet. Li yuhaqqiqu min kadhib sayyidihim, dan su tabbatar da jagoran sa makaraci ne. Walau fi hadhihi marra, ko da iya wannan ƙarya sai da ita. Wal kitabu allazi naqaltu minhu albayt huwa Nagamat ad-Dar, littafin da na turo wannan magana shine Nagamat ad-Dar, kama ashartu ilayhi anifan, kamar da na ishara zuwa gare shi dazu. Wa usi kulli wahidin, ina wa kowane ɗaya wasiya, lahu malakatun fil ila, wanda yake da damar iya bincike, an yi dali al mawdi al mushara ilayhi, ya je wato ya bincika gurin da aka yi nuni zuwa gare shi, liyara dan ya ga hal ismul hakam mu'arraf aw munakkar, shin sunan hakam ɗin nan an yi masa ma'arifa ko na kira ne. Wa hadhihi hiya al-kadhibatu saniya fi kalami, wannan shine ƙarya ta biyu a cikin manzansa. Ana ji ko? To haka dan tamore yake, bai taba magana gaba ɗaya tun daga farko zuwa ƙarshe gaskiya ba. Yawwa, koya amma zai juye ma in nuna ma duk duniya ba mai gaskiyarsa. To wa aqulu lahu, ni kuma ina faɗa gare shi, tunda yana magana akan tawassulin Malam Nasir Kabara da Sayyidina Muawiya ko, idza lam yatawassal bi amir al-jaysh hunalika, idan ma amir al-jaysh bai tawassuli da Muawiya a wannan gurin ba, faqad tawassala bi fi mawdi'in akhar min al-kitabi nafsihi, ai yayi tawassuli da Sayyidina Muawiya a wani gurin a wannan littafi shi kansa. Faqad tawassala bi Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ma, yayi tawassuli Sayyidina Muawiya, Allah ya dare shi, a shafi na 314, fi qasidatin, a wata qasida, ya tawassalu fiha bis sahaba, wanda yake tawassuli a cikin ta da sabon manzon Allah, allati madla'uha, wadda farkon wannan kasidar shine haza rasulullahi zul khairati ja'a biyasini wa hamimati wasu warin ba'd mufassalati muharramatin wa muhallalati ya'mur bis sawmi wa bis salati wa yazduru an-nasa 'anil hanati bidiyatil kalbi shibhi ruhi bibn khadijin fasfu wannan ruhi. Yace haza rasulullahi, wannan shine farkon baitin dangon baitin da shi wannan waƙa take.
Yace wannan shine manzon Allah. Shehu Muhammad Nasir Kabara yana yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa wannan manzon Allah ne zul khairati, ma'abucin alkhairai. Ja'a biyasiyin, ya zo da alqur'ani mai ɗauke da yasiyin wa hamimati da kuma hemin hemin da yawa a ciki. Wasu warun ya zo da surori ba'adu mufassalati, wanda suke bayan nan mufassalati, wanda suke a mufassal, muharramatin wa muhallalati, su halatta wani abun su kuma haramta wani abun. Ya amuru bis saumi, manzala yana yin umarni da azumi, wa bis silati, da sada zumunta. An gane ko? Wa yazjurun nasa anil hanati, yana yi wa mutane wato tsawa game da tuba-tubai. To a cikin waƙar sai ce bidihiyatul kalbi, Allah ina roƙonka dan albarkacin dihiyatul kalbi, shibhin ruhi, wanda yake mai kama da mala'ika Jibrilu, shine Ruhul Amin, bibn Khadijin, Allah ina roƙonka dan albarkacin dan Khadiju, fasfu wannan ruhi, ka tsarkake zuciya ta aya ruhi na. Waya qulu fiya, to a cikin dai wannan waƙa dai yana faɗa mutawassilan bi Muawiya ibn Abi Sufyan, yana tawassuli da sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan wal Mughira bin Shu'ba, da sayyidina Mughira dan Shu'ba, wa gairum da wasu da wa gairim da wasu wayannan radiyallahu anhu, Allah da su. Sai ce wa bi Muda'in wa Mu'az ibn Jabal wa bi Muawiyata ahsin al amal bi jahi ma'anin rabbi wal Mugira Musa wa Imrana wa Judbil Gira. Wai hadiyan nan ta ina nake yin ta ne? Ba ka jin hayaniya haka da yawa? Ko wasu da kunna rediyo da Allah ya musu magana. An taimaka mu tashi tukun. To abin da ke cewa wa bi Muda'in, Allah albarkacin Muda'u, wa Mu'adh ibn Jabal, Allah albarkacin Mu'adh dan Jabal, wa bi Muawiyata, Allah albarkacin sayyidina Muawiya, ahsinil amal, ka kyautata aiki na. Kaga nan ya tawassuli da sayyidina Muawiya. Bijahi ma'anin, Allah albarkacin ma'anu rabbi, ya Ubangiji, wal Mugira, hadda Mugira ma dan Shuba, Musa wa Imrana wa gira, da Annabi Musa da babansa Imranu, domin a sabon manzo Allah gaba ɗaya ba Musa. Yawwa, an gane ko? Sabon manzo Allah kaf ba Musa a cikin su, ba mai suna Musa. Eh, wannan yana daga cikin wani hadisi da mun yi magana sa a cikin awasin ko can baya. Yawwa, magana hadisin nan na laya da manzo Allah ya sa aka rubuta wa Sayyidina Ali, ya sa manzo Allah ya sa Sayyidina Ali ya rubuta, aka ba wani sahabi da abu yake damunsa a cikin gida. To a cikin wannan ruwaya sai wasu suke cewa hadisin nan maudu'i ne, saboda akwai wani mutum a cikin isnadin sunansa Musa ne ya rawaito daga manzon Allah. An gane ko? Su kuma malaman hadisi suka ce to ai sahabban manzon Allah gaba ɗaya ba Musa. Kasan wato istiabi sai malaman hadisi. Eh, sai an muku lafici ko ina an bincika an tabbatar da abai haka yake sana faɗe shi. Eh. To wa amma qawluhu hab anna amira jaysh tawassala bihi. To faɗin dan Tamor da ya ce wai a sama amir jaysh yayi tawassuli da sayyidina Muawiya. Aqulu, sai ce inna tawassul bi Muawiyata qad tamma fi hadhihi alqasida. Ai tawassuli da sayyidina Muawiya ya riga ya faru da sayyidina Muawiya a cikin wannan waƙa. Bal wa tawassala bil Mughira bin Shuba radiyallahu anhuma. Ai ya mai tawassuli da Mughira dan Shuba, Allah ya kare da gare su baki da. Wa amma qawluhu fi amir al-jaysh, amma faɗin dan Tamori a cikin amir al-jaysh babansa kenan ko? Da yake cewa fihi jawabani, wai akwai jawabi guda biyu. Fal jawabul awwalu hura'un la yanbaghi an yusga ilayhi. Jawabin farkon nan shirme ne, bai ma kamata saurare shi ba. Domin me? Shafa ya ce wai abin da ya samu baban nasa yayi tawassuli da sayyidina Muawiya ta yana zamanin da za a iki jin tsoron ka a ɗauke shi. To wani zamani ne za a ɗauke shi? Fa inna amiral jaishi, domin shi amiral jaishi tufiya ya rasu sanata 1996, 1996 ya rasu ko? Kama ta kaddama. Fa man yajru'ul ana an yamna'ahu ibraza qiratihi. Wake da ikon da zai iya ƙarfin rai ya hana sai amiral jaishi ya bayyana ƙidarsa? Ma annahu imamun, tare cewa jagora ne shi, wa alimin fi baladina Kano, malami ne a cikin garin nan namu na Kano. Fasa wata anna hadha alqawla hura'un, wannan ya zama zancen banza ne. Wa amma jawabu sani, amma jawabi na biyu, min qauli da yake cewa inna abahu allamahu abiyatan, wai babansa ya koya masa wasu baitutuka. Wa fiha, wai a cikin wannan baitin akwai al'akhazu bima sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ai riki abin da ya bayyana daga ya tabbata daga manzon Allah, wa darhi ma adahu, a jefa da abin da ba daga manzon Allah yake ba. An gane ko? Yace wali zalika, wai dan haka ne la yaqtadi bihi huna, a nan ba zai koyi da shi ba na tausayi da sayyidina Muawiya. Ka ji kai dan Allah, yanzu wannan mahaukaci, wato ka baban kamar ilimi kenan, ka fi shiga ne yadda al'amuran suke. Kai Allah so yi. Wa fi hadhihi al-mas'ala, a cikin wannan mas'ala, Aqulu, ni kuma ina cewa hadhihi al-abyat, wayannan baitoci wanda muka karanto su a guda uku nan ko, yan bagi an yi kammila hal muntasibu, kamata ya ɗanta more ya karasa su, don akwai wasu ƙarin bayani a ciki. Fa inna fiha fawaida, akwai fa'idoji a ciki, khususan li ya'lamal jami'u, musamman dan saboda kowa isa ne, anna amiral jaishi, cewa san shi amiral jaishi tuwfiya wa taraka munkiran fi baiti, ya mutu ya ban munkiri a cikin gidansa. Ina fatan gani. Wa hadhihi al-abyat, wayannan baitoci, tubayyun lana, tana bayyana mana anna hadha al-muntasiba, cewa wannan dan tamore faraka abahu qalban wa qaliban, ya rabu da ubansa a zahiri da baɗini. Wa yarahu mubtadi'an, bar ma yana ganin sa dan bid'a ne, kama yarahu wahabiyya, irin yadda yan izala ke ganin mahaifin nasa dan bid'a. Nas'alullah, muna roƙon Allah, Allah ya btaliyana bi misli haula al abna, Allah kada ya jarrabe mu da irin wannan yaya. Wa hadhihi al qasida bi rummatiha min nagamatid dar, ga ma waƙa gaba ɗinta daga cikin littafin nagamatid dar, shafi na 77 zuwa shafi na 79. Malam ya ce ta'alau ila manhajin bainana sawa'in umirna bi ila'i wala tunkiru shay'an min ghairi ilmin wa khallun nakira li abna'ihi wala tunkiruna ala ma tarawna yukhalifukum inda ibda'ihi wa khallu maqalata ma ja fulan. To bari mu karanta ta gaba dai kawai. Malam ya ce ta'alau, ku taho, ila manhajin bainana, zuwa wani, wato wani tsari, bainana, da yake tsakanina da ku, irin yadda manzon Allah yake gaya wa cewa jama'a su zo ɗin nan, wato wanda za a yi Allah na illa Allah zuwa ƙarshen aya. An gane ko? Yace ta'alau, ku zo, ila manhajin, zuwa wani tafarki, bainana, tsakaninmu, sawa'an, madaidaici, umirna, wanda aka umarce mu, bi ilahi, da ɗaukaka shi. Wala tunkiru shay'a, malam ya ce kar ku inkarin wani abu min gairi ilmin, ba tare da sani ba. Wa kallun nakira li abna'i, ku bar inkari ga 'ya'yan inkari, eh, irin su tamurawa kenan. Wala tunkiruna ala ma tarawna, kar ku inkarin mu abin da kuke gani, yukhalifukum, ya saba muku, inda ibda'i yayin da muka bayyana shi. Sai ce wa kallu maqalata ma ja fulanin bi hadha, ku kyala magana cewa wani ya bai da wani ba, bai da abu kaza ba, wa ma hu min ra'ayi kaza, baya daga cikin ra'ayin wani. Shau ya ce fa ma san masha'un yakunu imaman lana gaira sayyid anba'i, ba wani abu da zama to jagora gare mu in ba sayyid anba'i, shugaban annabawa ba, annabi Muhammadu. Wa ma ja anhu, ya ce abin da ya zo daga manzon Allah, akhazna bi, sai mu riko da shi, bihi na atasi, da manzon Allah za mu koyi, wa bi anba'ihi, da labaransa. A wata ruwaya kuma wa bi abna'ihi, da ƴaƴayensa, shine Sayyid Abdul Qadir Shehu Tijjani. Fa hakum adillata ma tunkiruna, to na rakashe ku ga dalilin abin da kuke inkari, ala sadatin min adillahi, absa jagorori daga dalilansa. Wala tunkiru zikira anfasina, kar ku inkarin zikirin anfasu, fa innal khalila min azwa'ihi, domin Annabi Ibrahim yana daga ma'abota yin anfasu. Kaga dan tamure da tamura ba su da anfasu ba. Abin mamaki, babanka yana yi, kace kana tuhuma wai sai wai wanka halifa sai ya gaya ma dalilinsa. Ai ba da halifa kake ba, ka cire wasu da aka mata malam, ka fito fili kawai, wani fito ka gaya mana dalilinka. Shi kuma ya riga ya rasu. Shi ne maganar. Eh, Allah ka kiyaye mu. Ne musifa ce wannan babba, a ce ɗanka ne zai zo shi zai kwaye ma baya, ai ba za a iya zo kenan. To sai ce wafi zikiri madhul khalil bihi, a cikin Alqur'ani akwai irin, akwai kiran da, wato akwai yaban da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim. Ba ya ce inna Ibrahim la halimun awwahun munibun ba? Aka ga awwahun ɗin nan lika sarata awihi hana'ihi, saboda yawan faɗin, wato wannan numfashin nishin nasa. Fata awihuhu, wannan ta'awihin nasa, huwa anfasu, shine anfasu, in ba ka sani ba. Litarwi harkin bi asha'i, saboda hutar da ƙonuwa da take cikin kayan cikinsa. Yace ajada Suyudi anil Mustafa hadisan ata an Humaira'i. Imam Suyudi ya kyautata wani hadisi wanda ya zo daga manzon Allah, wanda wannan hadisin ya zo ta hanyar na Aisha, shine ita ce Humaira'u. Ya hadisin yake? Da uhu ya innu fa innal anina kama jaa ismun min asma'i. Kyale shi yayi nishin sa, domin shi al'anin suna ne daga sunayen Allah. Da cewa shi wannan hadisin akwai manganu a kansa, an gane ko? To amma dai alayi halin kafa hujja ce da dalili. Wala tunkiru labsa karrabati, kakku inkarin sanya karraba, ita wannan janjabi da ake sawa, an gane ko? Yace fa inni araha min azyaihi, ina ganin daga cikin azya, wato ziyi, wato alamu ne na zama a bauta wa Ubangiji, a roƙi Ubangiji da shi, an gane ko? Shi yasa za ga idan an tashi za a yi zikirin, Sai ya zamanto kamar uniform, kowa da kowa ya sa ko min aziyaihi kenan. Ziyi kada ka sa ziyil madrasa, kayan da ake sawa a makaranta, to wannan shi na wajen zikiri kenan. Anil Mustafa qadara wa labsu hal ayyum matu fi kutub anba'ihi. Yace al'ayyimma jagorori rawa sun rawaito lubsaha sanya ta anil Mustafa daga manzon Allah fi kutub anba'i a cikin littafin labarinsa. Sai ce riqa'is siyabi li faruqina. Kaga raqul aswabi ya fito daga bakin malam. Ina fatan gani. Riqa'us siyabi li faruqina. Wato shi an ce riqa, riqa, an gane? Ai shine wato maho ko? Yawa, raqaul aswab, ai maho ake yi wa tufafi. To ai asalin rigar Sayyidina Umaru, Allah ya kare da gare shi, za a ganta duk akwai maho a cikinta, guri guri, wani gurin ma fata aka samu sai aka dinke da ita. Haka rigar take. An gane? To shine yake cewa riqa'u siyabi li faruqina. Wannan muraqqa da ake cewa ta Sayyidina Umar ce. Fala tunkiru suna arfa'i, kar ku inkarin kyakkyawan arfa'i, wato shigarsa da yake yi. Anan idan mun kalli riqa'u siyabi li faruqina, yanzu a wannan zamanin mu ma za mu iya ɗaukan sa riqa'u siyabi, raqa'ul aswab ɗin nan. Tanan ka duba duk shine ma'anarsa. An gane ko? Kuma li faruqina ita ta rabe mana tsakanin ƙarya da gaskiya. Yawwa. Wala tunkiru dakka bandirina. Kar ku inkarin buga bandiri. Dan tamar yana inkarin bandiri. An gane ko? Li isga'i daha li asda'i. Saboda manzala yayi kawai lokacin da ake buga shi. An hadisi in gane ce a Buhari da Muslim. Na fatan gane. Yawwa, saboda haka kar ku inkarin sa. To annabi ya ji. To dan kuma kai ka zo ka ce kana inkarin sa. Wannan abun mamaki. Shehu Muhammad Nasir kamar Allah ya masa rama. Yana ba wa munkire fa labari. Ashe ga munkire a cikin gida. Allah ka mana magani. Wa qad jaa fi zikri tasbihuhu wa iqraru daha li aqra'ihi. Wato ya zo a fi zikri a cikin Alqur'ani tasbihu, tasbihinsa. An gane ko? Shine faɗin Allah da yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wa in min shay'in, kowane abu yana tasbihi da godiya Allah. To shi mandiri ba Shehu ba ne ba? Shi ne shi ba yana cikin tasbihi. Wa iqraru daha li aqra'ihi. Da kuma tabbatar da manzo Allah yayi li aqra'ihi a lokacin da ake buga shi. An gane ko? Wala tunkiru alamal qadiri. Kar ku inkarin wato tutar nan ta qadiriyya. Lidinin umirna bi ilahi. Saboda an yi mana umarni mu daga shi saboda addini. Zamanto ana daga fa alamuna, ita wannan tutar tamu misal alamu da misalin tutar shugaba ce sallallahu alaihi wasallam. Litan kisa alami adai, saboda me? Saboda a sunkuyar da tutocin abokan gaba. Ai ta ganin kuma shine abin da ake buƙata. Shi yasa kullum nake yawan faɗa. Kaga da ina ta wato ina ta rigima da masu yawan gina masallaci nan, gina masallaci nan ko? So amma duk da haka shi ma akwai nasa advantage din. Ina fatan gani. Saboda me? Saboda wato irhabal kufari. Shi za ka ce ran da za a je wato kamar sallar idi. Idan an je ta hanyar da aka je ka a dawo ta hanyar. Abu ta wata gurin. Saboda me? Saboda hanyoyi da yawa. Daga cikin dalilan suka ce wato idan aka taho a tarhiban lukufari, kafirai su ga wato sun ji tsoro. Saboda me? Kai, ai ɗazu waɗannan da muka sun wuce ba su suke dawo ba, ba mu san waɗannan ba. Ashe gurin nan haka aka cika. To haka ake buƙata kullum a sami irhabi ga kafirai cewar su ga adadin musulmai yayi yawa. Wasu kuma suka ce a ana yin wannan ne idan an je a data wani gurin saboda mala'ikun da suke rubutu idan sun gan katin masallaci, ana ji ko za su ta rubuta lada, jira suke ka dawo. In ka dawo sai a daina rubutawa. To ka tafi baka ba ko ba gane ba kaga shi kenan ba dama su ba san gaibu ba. Ina fatan gane. To wannan ana son a samu lada da yawa, shi za ka ce to wanda ya nan kai ya dawo. Amma wanda ba su da wayo ba sai su je su dawo, wai hanya ta fi sauƙi, can can an cushe, ko ba gane ba. To saboda ka dole yana daga cikin a wato yawaita musulmai kenan. To alaikum isharatina, isharorinmu, wato inda muku ishara zuwa ga isharorinmu, inna unaiziyatun li ahibbaihi, ita ababar kawatawa ce ga masoya. Wala tunkiru halana, kaku inkarin halinmu, ba da ma a ta harra Musa li abai. Idan an samu mun shiga cikin hali ka ai inkari, saboda ai Annabi Musa ma harra sai kan ko kowa ya san wannan. Saboda haka idan an ga irin wannan to kada a sami wata matsala. Shau ya ce wa rajful bawadir qad jaa fi sahih al-Bukhari lili haihi. Ita ai rajful bawadiri, raurawar Wato bawadir shine kamar allon kafaɗa, ana jigo raurawarsa. Ƙarja a ya zo fi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari lidi yayi lokacin da aka yi manzo Allah wahayi, hadisi ya zo ko ba manzo Allah na Khadija tana ba da labari ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo zuwa gare ta yarjufu bawadiruhu ko lokacin manzo Allah jikinsa yana raurawa a lokacin, an gane. Ya ci gaba da cewa ta harraka Ja'faru lil Murtada li irda'i daha li bi idna'i. Ai Ja'far al Murtada, sayyidina Ja'faru dan Abi Talib, dan uwan sayyidina Aliyu, yayi wato yayi ya harraka, ya motsa, li irda'i daha, saboda yardar da manzon Allah, bi idna'i, saboda kusantar da manzon Allah da shi yayi zuwa gare shi. Ka san manzon Allah yake ga wa Ja'far, ya ce wa ashbata khalqi wa khuluqi, kai kamanceceniya da halittata, kai kamanceceniya da ɗabi'ata. To wannan yasa sai yi wannan girgiza saboda farin ciki. Sai ce fala tunkiru raqasa abdanina yuraqisuna zikir asma'i, kaku inkarin rawrawar jikinmu, domin zikir asma'i, ambatan sunayen Allah ne yake rawar, yake wato jin daɗin wannan ambatan Allah shike rausa jikinmu. Sai ce bi hashiyatu durri zarruqina ajada bi tafsil ara'i. Wato Zarruq, Ahmad Zarruq, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya wanda ya rasu shekara 899, ya kyautata, an gane ko, ya ka kawo dalili a cikin wato hashiyatu durri nasa, ya ka kawo dalili na wato tarqisul abdan yayin ambatan Allah. An san yana da littafi ko a mabadi'u tasawuf, yana da littafi na tasawuf. Abu Madina al-Gausi yashdulana wa qul lil lazima anhaihi. Yace Abu Madina al-Gausi yashdu, yana ɗaukakawa lana gare mu, wa qul lil lazima anhaihi, ka faɗa ga wanda yake ma yake tare da anhaihi, wato gefensa. Fa hazi adl sadatina ala annana dibka imani. Wannan shine dalilin jagororinmu a bisa cewa mu muna nan ɗibka daidai imani imaninsa. Wa kan min dalilin lihazil umuri qawiyyun wa lasna li ibda'i. Shau ya ce akwai dalili da yawa ga wayannan al'amura kuma mai ƙarfi, walasna bi ibda'ihi, ba za mu bayyana shi ba. Walam na'du shibran dariqal huda fa hamdan wa shukran li ida'ihi. Yace ba mu ƙetare ko da tafarkin shari'a ko da kamar taki guda ba. Fa hamdan wa shukran li ida'ihi, muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu wannan shari'a. Muhibbul kirami wa in lam yakun kariman yuhibbu li abai, yuhabbu li abaihi. Masoyin masu girma, an gane ko, ko da bai zamanto mai girma ba, yuhabbu, sai a so shi, li abai, saboda me? Saboda iyayensa. Wala tunkiruna li khairil wara, nan wadan gyara ne, an gane ko. Wala tunkiruna, kada ku inkari, li khairil wara fa inna ahibba'u amna'ihi. Eh, saboda mu masoyan ƴaƴansa ne, ina fatan gane. Yawwa, mu masoyan ƴaƴan khairul wara ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, wato jikokin manzon Allah kenan. Kuma babu shakka a in dai ka zo garin mu to zaka samu wannan, babu shakka. Eh, shehunan mu sun cika da soyayyar ahalin gidan manzon Allah. Eh, banda tsananin soyayyar ahalin gidan annabi, ina ne kaga ana haifa ƴaƴa da sunansu? Sai a cikin mu. Eh, wai an haifa ƴaƴa biyu, namiji da mace, namiji da namiji ko mace da mace, sai a ce ai kawai da sunansu masu zo, Hassan da Usaini kawai, ba wata magana, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma muna yara, saboda a koya mana kar a taba sharifi, kar ai wani abu da sharifi, sai a ce kai sharifai kofi suke yi, Hassan da Usaini kofi suke yi. Ma'ana ko faɗa ba za ka yi da su ba saboda tashin hankali. Kai ka san in kai faɗa da su kana yaro, akwai bala'in da zai biyo bayan ka. Duk wannan ana koya mana ne wallahi malam, saboda girman sharifai. Ina ka gani ban da mu, bayan Hassan da Usaini akwai Hassan fa da Usaina fa. A can fa babu fa. In kaga Hassan sai Hassan, in kaga Usaina sai Usaina, in kaga Hassana sai Hassana. Amma mu Hassana da Husaina, saboda me? Girman ahalin gidan manzon Allah. To Allah ka tabbatar mana da haka. Kuma alhamdulillah iyayenmu ba shi suke ba, amma ga yadda suke girmama ahalin gidan manzon Allah. Ashe ba sai da shi'a za a girmama ahalin gidan manzon Allah. Wala tasibu annakum tablughu ridha ar-rasul bi izaihi. Kar ku yi zaton za ku isa wajen yarda da manzon Allah da tare da cutar da manzon Allah. An gane ko? Yace ana Nasir ibn Muhammad hina mal mar'u kana bi asma'i. Yace ni ne Nasiru dan Muhammadu. Dan kaka zan ka ɗauka waƙa wanne yayi inta halinta. A'a, ni da kaina ni ne Muhammadu Nasiru dan Muhammadu, an gane, al-Mukhtar. Hina mal mar'u kana bi asma'i, yayin da mutum ya zama to da sunansa.
Yace khadamtu dariqa wa ikhwanahu liwajhi ilahi wa asma'i. Nayi wa dariqa hidima da yan uwan dariqa din, wanda yan cikin dariqa kenan, liwajhi ilahi, saboda Allah kawai, wa asma'i, da sunayen Allah. Ilahi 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 ana alilun kawafi suwaidai. Yace ya Ubangiji, ana alilun, ni mara lafiya ne, an gane ko, kawa fi suwaidai, wanda kayan cikinsa ya zama ya ƙonu. Eh, kawai bai wato ana neman ɗauki daga Allah. Saboda a wato wannan shine abin da waƙa ta tattaro. To shi dan tamore ya tashi buga mana misali, zai kama hujja, kawai sai ya ɗebo iya abin da yake so a cikin waƙar, saboda ya san in ya ɗebo gaba ɗaya akwai kuma raddi gare shi, ko ba gane ba? To sai ya ɗebo, kuma ga su mun ɗebo su baki ɗaya. To fa man ta'ammala hadhihi al-abyat ala basira, wanda ya lura da wayannan baitoci akan basira, yudriku, zai gane annal muntasib, cewa dan tamore, gayata ma yaf'alu al-yawma huwa hadamu ma banahu walidu amir al-jaysh. Abin da yake yi a yau shine rusa abin da babansa ya gina. Muhimman annahu yardu ala ahli halifa, yana wayamtar da mutane wai shirin da yake wa halifa. Wa ka annahu huwa allazi ikhtarahu, kai ka ce halifan ne ya kirkiro. Wanzur bi wasiratin, sannan kai duba da basira, kaifa yahtajju amirul jaysh bil ayati wal ahadisi, ka duba yadda amirul jaysh yake kafa hujja da ayoyi da hadisai fi da'ami mu'taqadi, a cikin kafa dalili akan aqidarsa. Wa ba'd al ahadith fi sahih al-Bukhari, wasu daga cikin hadisan a cikin sahih al-Bukhari suke. Wa ba'dha fiha maqalun, amma a wasu hadisan akwai magana a isnadansu. Wastafadna min hadhihi al-abyat, sanan mun fa'idantu a cikin wayannan baitoci, anna amiral jaishi sammal muntasiba munkira, cewa shi amiral jaishi da kansa ya sa wa ɗan tamore suna munkiri, la'annahu nazama hadhihi al-abyat raddan alal munkirina, domin yayi wannan waƙa ne dan raddi ga munkirai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zakarni hadha maidan, wannan bigire ya tuna sun ta da ni ma qala hadha muntasib, abin da wannan dan tamore ya faɗa, min annahu, wai cewa shi yuridu an yaktuba tafsiran, wai da rubuta tafsiri, wa yusammihi jawful fara, wai da kira shi suna jawful fara, li yukammila ma bada'ahu amir al-jayshi, wai dan ya cika abin da amir al-jayshi ya fara, aw yuzayyila ma allafa min tafsiri, ko kuma yi tazyili, yayi geza ga abin da shi ma Nasir Kabara yayi na tafsiri. Wai kuma wai yasalullah, wai yana roƙon Allah, Allah ya kuna mimman yakhjalu bayna yadayhi fil akhirah idza laqiya, wai kare sa kar Allah ya sa ya zamanto zai ji kunyar shi amir al-jayshin a ranar lahira idan sun haɗu. To ga amsa baran bashi. Wa ana aqulu, ni kuma ina cewa, kaifa taltaqi bi shay Muhammad Nasir Kabara al-Qadiri as-Sufi, ya zaka ka haɗu da Muhammad Nasir Kabara ba qadire ba sufi, wa anta qad gayyarta aqidataka min at-tasawufi ila tashayyu'i, yanzu kuma ila tazanduki, ko ba haka ba ne ba? Yawa, ya canja daga sufanci zuwa shi'anci, yanzu kuma ya kuma zindiki. Kaifa la taftadi bayna yadayhi fil akhirah, ya ba za ka ji kunya a gaban sa baran lahira? Wa huwa anfaqa umrahu fi tarbiyatil muridina, bayan ya ciyar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin tarbiyyar muridai, ala hijran al-fahsha wal qaba'i was sibab, afsa cewa a kauracewa yin alfasha da munanan ayyuka da zage-zage. Wa anta rabbaita gilmanaka ala la'ani was sibabi, kai kuma ka reni yaranka akan la'anta da zagi ga manyan wannan al'umma. Kai fala ta khajalu bayna yadayhi, ya ba za ka ji kunya gaban man Nasir Kabaran alƙiyama ba? Wa huwa dulu umrihi yazkuru Allah bi dhikril anfas, tsayin rayuwarsa yana ta ambatan Allah da ambatan anfasu da zikirin anfasu. Waya duqqul banadira, yana kuma buga bandirai. Wayar qusu farhan bi zikril habibi, yana yin wato raisayawa saboda farin ciki da ambatan shugaba. Wa anta taskharu minhu, kai kuma kana yin izgili gare shi. Mutasallilan ila waris ilmi, sai ka tsananci zuwa wanda ya gaji iliminsa, wa zikiri da ambatansa. Hina ma yazkurullaha bima warisahu min abihi, ta yadda yake ambatan Allah da abin da ya gada daga babansa, mutawashihan bid dalail min kitab was sunna kama sabaka, wanda ma mun dai karanta dalili daga alqur'ani da sunna irin yadda ya gabata. Kaifa taqaddumu alaihi fil akhirah, ya zaka je wajen sa a ranar lahira? Wa anta tasifuhu bil bid'i, kana cewa dan bid'a ne. A samu ɗaya ga babansa dan bid'a. Allah ka kiyaye mu. Wa taqulu innahu huwa allazi ikhtara al mawkib al qadiri, kana cewa shi ya kirkiro mawkibin qadiriyya. Fa wallahi ma araka illa min allazina yaqulu lahum shaykh amir al jaysh, ne dai ina ganin kai dan tamori kana daga cikin wanda amir al jaysh zai faɗa gare su, ya ce awwalu man yughayyir awradi min ahli baiti rajulun min arhami getso.
Wanda zai fara canja wurdena a cikin ahalin gidana wani mutum ne daga tsatson mutanen Getso. Kalan babarsa a Getso take. Wanda ya zo ci mutuncinta, wai ita ma wai an daura mata aure ko an mata baiko ne, kaji ba wai uba ɗa ne yake faɗin labarin uwarsa, wai an baiko da ita za a daura mata aure, ta gudu ta zo gurin uban shi kuma ya aka yi kuma sai aure ta. Kaji kai wannan cin mutunci. Wa arahu yaqulu lahum suqan suqan. Ina ga shine wanda dan wato ma nasa gaba da ce musu ku nesa da ni, ku nesa da ni, ba da an kila lahu innaka la tadri ma ahadasu ba daka, bayan an ce masa baka san me suka fara a bayanka ba. Ba gashi nan mu mun san abin da ya fara din, gashi kuma abu a fili kowa ya sani. Alam taqra, kai dan tamore ba karanta ba, fi Jawahir al-Qala'id, a cikin littafin Malam Nasir Kabara mai suna Jawahir al-Qala'idi fi mal jaddina min al-aqaidi, a shafi na 108 yana cewa fa janibin rafda wal itizala wa shi'atal kharqa wal jidala. Ka nisanci rafizanci, shine zagin sahabban manzon Allah, wal itizala da kuma mutazilanci, wa shi'atal kharqa wal jidala. To wa in aratta ayyuhal muntasibu, idan kai dan tamori kana son ka an ta'arifa ka san man la yakhdalu bayna yadayhi fil akhirah, wanda ba zai wato ji kunya a gaban ma Nasir kamar ranar lahira ba, fa huwa Shehu Qaribullah bin Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shine Shehu Qaribullahi, wato halifa kenan dan Shehu Muhammad Nasir Kabara, allazi huwa al khalifa haliyan fi umumi Afriqiya kullaha, wanda shine halifa har yanzu a gaba ɗayan Afirka. Ba wani wanda zai baka labarin cewa wai an yi kaza an yi kaza, duk wannan labarai ne. Shine halifa a gaba ɗayan Afirka baki ɗaya. Ha, mu abin da muka sani, wani labari ya ka zo da shi kwanan nan, kai daga ji ka san daga wajen tamora suke, daga wajen tamora ne. Wai an je ya sunan garin Algeria, wai an ce wai an cire halifa, ba shine halifa ba. To ai mu abin da muka sani, asalin abin da muka sani na halifancin shi gidan Malam Nasir Kabara daga Bagadaza ne, ba mu san shi daga Algeria ba, daga Bagadaza ne. Kullum ma Nasir Kabara maganar sa Bagadaza, ba mu taɓa ana magana Algeria ba sam sam. Saboda haka kadiriyar Algeria daban, kadiriyar Bagadaza daban. Saboda haka mu har yanzu muna nan a cewa halifa shine jagoran kadiriyya a umumin Afirka kullaha. Sannan ga wani abu kuma ila yau, wa huwa aidan hafizu Shehi Ibrahim na Tsugune. Har ila yau shi halifa shine jikan Ashehu Ibrahim na Tsugune rahimahumallahu ta'ala, Allah ya jin gare su baki ɗaya, alladhi kana amirul jaishi, wanda shi kansa Shehu Muhammad Nasir Kabara ya atamidu alaihi fil mawaqif al ilmiya, bai da dogaro, ana jigo a mawqifin ilimi irin Shehu Ibrahim na Tsugune. Wayannan Shehu Qaribullah, domin Shehu Qariballahi tabi'a shaykhahu wa abahu shibran bi shibrin. Kai da gani a wato Shehu Qariballahi halifa ya bi babansa, ya bi shehinsa, wato taƙi bayan taƙi, zira'i da zira'i, fi difa'i an sahaba, a cikin kare sahabban manzon Allah, wa fi azkari da zikiransa, wa fi sabrihi da haƙurinsa, wa hilmihi da juriyarsa. Ai kowa ya san mai juriya ne. Wa fi umurihi kullihi, da lamuransa baki ɗaya. Nas'alullah ta'ala an yu'inahu fi umurihi, muna roƙon Allah ya taimaki halifa a cikin al'amuransa, wa yazidahu afiyatan amin, ya kuma ƙara masa lafiya, wato amin. To wal narji'u al'ana ila ma yahummuna fi hadha al-bahs. Yanzu bari mu dawo kan abin da ya dame mu a cikin wannan bahasi, wa huwa difa'u an sahaba, wanda shine difa'i kan sahabban manzon Allah. Fa isharatu, isharar da dan tamore yayi, ila an abahu khalafa sunna, cewa wai babansa ya saba sunna, fi tawassul liman kana gair dahirin ka Muawiya, wai yayi tawassuli da wanda ba mai tsarki ba kamar sayyidina Muawiya. Fa yukazzibu hadisu Abi Bakar, to hadisin Abu Bakar yana ƙaryata dan tamore, allazi rawahu al-Bukhari fi sahih, wanda Bukhari to a cikin littafin sa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa ya nuni zuwa ga sayyidina Hassan, ya ce sayyidun shugaba ne. Wala Allah ta yi Ubangiji, la'alla manzon Allah dai ingantacciya ce ko ba wata magana kanta, ba irin tamu bace ba. La'alla Allah an yusliha bi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimina, wato tayi Allah ya shiryar da wato jama'a guda biyu masu girma daga cikin musulmai. Sai ya zama to jama'a guda biyu ne ko, jama'a Sayyidina Ali da jama'a sayyidina Muawiya. To kuma manzo Allah ya ce dukkan su musulmai ne. Fasabata bi hadha an-nass an-nabawi, sai tabbata da wannan nasi na manzon Allah, anna Muawiyata musliman, cewa sayyidina Muawiya musulmi ne, huwa wa man kana ma'ahu, da shi da wanda suke tare da shi, kama kana Aliyun wa jama'atu, irin yadda Sayyidina Ali jama'a sa suke musulmai. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sammahum jami'an muslimina.
A nan wajen manzo Allah ya kira su da musulmai. Walhamdulillah, muna godiya ga Allah. To, wa dalil amir al-jaysh fi tawassul bihi aidan, dalilin amir al-jaysh a saboda tawassuli da suka yi da yayi da manzon da sayyidina Muawiya, huwa ma rawahu al-Bukhari fi sahihi, shine abin da Bukhari ya rawaito a cikin littafin sa lamba ta 1010, a min tawassul Umar bin Abbas radiyallahu anhuma, da Sayyidina Umar ya tawassuli da sayyidina Abbas, Allah ya dare shi, an Anasin, daga Anas, Allah ya kare da gare shi, kana idza quhidu, sun kasance idan aka yi musu fari, istisqa bil Abbas bin Abdul Muttalib, sai su istisqa'i da Abbasu dan Abdul Muttalib. Faqala, sai na Umar sai ya ce: Allahumma, ya Ubangiji, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fatasqina, mun kasance mana tawassuli zuwa gare ka da annabin mu, ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, kuma muna tawassuli zuwa gare ka, an gane ko, bi ammi nabiyina, da ammin annabin, fasqina, shayar da mu. Qala fayusqauna, sai a shayar da su. A nan wajen mu mahallin shahida a nan wajen, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, yayi tawassuli da wani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an gane ko? Yawwa, saboda haka ashe tawassuli da wani mutum daban, an gane, ashe abu ne tabbatacce kenan. Wala yakhfa anna al muntasibi, bai buya ga dan tamore ba, adallatu tawassul bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dalilin tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha hadisi dalilin tawassul bi waliyyin min awliya illahi ta'ala. Anan wajen ga dalili na yin tawassuli da wani waliyi daga waliyan Allah ta'ala. Wala shakka anna Muawiya ibn Abi Sufyan min awliya illahi ta'ala. Ba shakka sayyidina Muawiya a dan Abi Sufyan yana cikin waliyan Allah ta'ala. Ko wa yan kayal muntasibuna, ko da ta mura ba su yadda ba, amma musulman duniya duk sun yadda. Yawwa, to akwai wani ƙarin bayani a gurguje, bari mu yi shi game da wannan hadisin. Da yawa wasu suna cewa wai tawassuli da manzo Allah wai bayan yayi kaura ba za a yi ba. Wannan kuskure ne, mun sha faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an gane ko? Tawassuli da manzo Allah ana yi a halin kafin bayyana sama, kamar yadda anyin Qur'ani ya ba mu labari ko, falamma ja'ahum ma arabu kafaru bihi. Amma Allah ya ba mu labari cewa yastabtuna alladhina kafaru ko, su idan Ahlul kitabi suna za a yi faɗa tsakaninsu da mushrikai, sai su ce Allah, kamar yadda Qurtubi ya rawaito a tafsirinsa, Ibn Kasir ya rawaito a cikin tafsirinsa, duk sun kawo wannan. Sai su ce: Allah, muna roƙonka albarkacin annabin nan da zaka aiko na ƙarshen zamani, Allah ka ba mu nasara a kansu. Shikenan da ahli kitabu sun je, Yahudu kenan ko Nasara, sai su samu nasara akan masu bauta gumaka. Kaga suna ta jiran manzon Allah ya zo. Shine falan ma ja'ahum ma rabu kabaru bi, yayin da manzon Allah ya zo sai su kafirce manzon Allah. To a nan malamai sun tabbatar da tawassuli ga manzon Allah tun kafin bayyanarsa. Sannan tawassuli da manzon Allah yana nan, wannan dama babu iskali. Ko da su sun yi inkari, to kuma daga baya sun yadda cewa wai ainihin wata hanya aka samu an yadda ai tawassuli da manzon Allah, amma sai ina nan. Kaza abin mamaki, to yaushe ne baya nan? Annabi ya ce al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, ko ba haka ba? Kuma abin mamaki, yanzu hadisin da wato wannan malamin Haisami, Abubakar Haisami ya kawo a cikin Majma'uz Zawa'id, ya hassana shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya shiga kabarin Fatima binti Asad ya kwanta ya ce: Allahumma hazihi ummi ba'da ummi, ya Allah, wannan baba ta ce bayan mahaifiya, domin ita riƙe ni, ta kula da ni, ta min abubuwa, Allah ka gafarta mata albarkaci na albarkacin annabawan da suka wuce bayana. To yanzu wayanda suka wuce bayan manzo Allah su suna nan? In za ta tafi akan wannan fasarar, su ina suke? Ko ai khalau ko yawwa ba aiko manzo, wato kowane annabi sai bayan ya tafi, sai wannan ya tafi sai za a turo wani. To kaga annabi ya ce albarkacin annabawan da suka wuce bayansa. To ashe me yasa za a ce ba za a yi tausayi da manzon Allah ba? An gane ko? Yawwa, sannan kuma in ma ka ɗauki cewa kai a gurinka ya rasu, to ya zaka da nasoshi na rayuwar manzon Allah? Ga Hayatul Anbiya ko? Hayatul Anbiya tabbas littafi ne ma na musamman da bai haƙi rubuta shi, kuma ga hadisi ingantacce, annabiyullahi hayyun yurzaq, hadisi ne wanda har Albani da kansa ya inganta shi. Sadaka wato annabawa rayayyu ne, tawassuli da manzon Allah akwai shi, an gane ko? Irin yadda shi da kansa yayi tawassuli da wasu annabawan. Kuma abin da za mu gane cewa annabawa rayayyu ne, lokacin al'anbiya jami'uhum ahya'u lamma atal baitul muqaddasi ja'u salla bihim wa hum zai wala kana Imam wa kulluhum mamuma. To wayannan mamudin da suke sallah tare da manzo Allah rayayyu ne ko kuma tattu? Rayayyu ne. Kuma annabi yayi magana da su, har an yi abubuwa, an yi sallah tare da su, an yi komai. To ka to yanzu duk sa rayu, annabi kuma ya zama bai rayu ba. Ya kamata mutane su yi wa kansu kiyamul laili. Saboda haka tawassuli manzo Allah abu ne tabbatacce, annabi ya shar'anta ai tawassuli.
In haka ne, akwai abubuwa da annabi ya ce a yi, shikenan sai a ce to wannan abun ya ta'allaka da rayuwar manzon Allah, yayin da manzon Allah bai nan ba za a yi ba, ba zai yiwu ba. Addinin manzon Allah salihun ne li kulli zamanin. Sadaka annabi da ya ce ai kaza, to shikenan sai a kama ai ta yi, ba zancen tsayawa. Ina fatan gani. Annabi ya faɗa hadisin nan wanda Albani da kansa a cikin at-tawassul anwa'u wa ahkamu ya inganta shi da kansa. An gane ko? Duk da a wajen yayi wata magana sai ce ala annal hadisa ko in sahal hadisu, to hadisin ya inganta domin manta shi ma ya inganta shi a cikin Sahih Ibn Khuzaima, ya tabbatar da cewa hadisin sahihun. Hadisin Usman ibn Hunayf na wannan makawo da ya zo gurin manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ina roƙon Allah ka roƙa min Allah in dinga gani. Yace kai haƙuri, ce ya Rasulullahi, ni ina son dinga gani. Annabi je kai aula kai na fara raka'a biyu, ka daga hannu ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika an yaqdi hajati, Allahumma an yashfiyani, Allahumma shafi'u fiya wa shafini fi nafsi. Wannan hadisi ingantacce ne. An gane ko? Abu Dawuda, Nasa'i da sauran malamai duk sun kawo a cikin littafinsu, Ibn Sunni da sauransu. Shi ma Albanin ya kawo a cikin littafinsa. An gane? Yau sau da hadisin nan tabbatacce ne. An gane ko? Saboda Albani da kansa ya inganta. To idan ka ce ai wannan sai annabi nan za a yi, to yanzu abubuwan duk da manzo Allah ya ba mu na addu'o'i shikenan sai mu daina yi. Wannan fa addu'a ya bashi ma'asurat ce. Shi za mu ga duk littafin da ake magana cewa ga irin addu'o'in da manzo Allah ya koya, sai ga wannan addu'a tana ciki, dan a tabbatar maka cewa annabi ya ba da shi nassi cewa idan abu kaza ya faru, dan ya zo a cikin wata ruwaya a cikin littafin, ban taba ganin wannan ƙarin ba ma ni sai a littafin Ibn Taymiyyah, Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. A cikin ta kawo yake cewa idan wani abin ya taso ma ka ci gaba da wannan addu'a. To kuma shikenan sai a ce a shikenan sai bayan kawar manzo Allah abin ya koma kuma astaghfirullah, ka shiga wani abu kuma daban. To saboda ka tawassuli da manzon Allah. Sannan akwai wani abu a gurguje, suna cewa masu kore tawassuli da manzon Allah sai su ce ai tawassuli a yi shi da aiki shi yafi. Ka ce Allah na yi sallah raka'a 10 tsakar dare, Allah saboda wannan sallar ta da rai ka biya buƙata ta. Kowa ya sani. Abin tashin hankalin shine a ina yanzu misali da Allah jama'a mu kallo na abu da kyau, ba zikirin Allah muke haɗuwa a masallaci ayi ba, ana la ilaha illallah, an yi tara da'ira ana yi, kuma ya zo a cikin nasi ko tunda hadisai da yawa sun zo akan maganar zikirin Allah, amma sai suka ce ai ba a samu kaifiya ta sahabban manzon Allah sun zauna sun sa kyalle sun kewaye sun yi ba. Ina fatan gane. Duk da cewa gashi ya zo a nassoshi, ga ambatan da Allah ya na jam'i, zakirin Allah kasiran ko fazkuruni azkurkum, duk zaka ji yawan ayoyin zikiri jam'i ce, da hadisan manzon Allah na cewa wato ana neman hilaqu zikiri, ka zama duk irin wannan ba, amma suka ce ai su har yau jira suke sai sun gani a cikin Sahih Bukhari ko a Sahih Muslim an kawo ga nassi karara inda aka faɗa cewa a zauna a zikiri a dinga faɗan la ilaha illallah ko wani abu makamancin haka, sannan ya zama zikiri. To abin takaici shine yayin da wanda zai ce ma kakkaita wasuli da manzon Allah wannan da aka rawaito daga annabi, amma kai tawassuli da aiki, sai ka tambaye shi na dalilinsa. In ya ce maka ai hadisul gar, akwai hadisi na kogo da aka zo wasu mutane guda, sai ka gaya masa ai wannan shar'u man qabala ne, ba a zamanin manzon Allah aka yi wannan abun ba. Mu muna magana zamanin annabi, kamar da kai yanzu da kace zikiri sai an kawo maka wato gurin da aka samu sahabbai sun yi, ko ba komai yanzu a ayar Qur'ani da Allah ke ba mu labari, rabbi shrah li sadri, ko inda yake cewa da alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azari, sai ce me wa shirku fi amri, sai ce me ka ji dalilin kai nusabbi haka wa me kuma wa nazkuraka kasira. To me zai sa Annabi Musa kai zikirin ka man kai kadai? Sai ce da dan uwana nake so mu haɗu mu yi. Ka gane yanzu nan jami'i ne ko jami'i ai zikiri kenan, ina fatan gane. To amma ai iradin da za su yi yayin da za a gaya musu wannan, sai a ce shar'u man qablana ne. To ai hadisul gari shar'u man qablana ne. Mu shari'ar mu ta annabi Muhammadu shine cewa da i ai tawassuli da shi bisa hadisin wannan Usman dan Hunayf da kuma wannan hadisan da ga sunan Sayyidina Umar yana ba da labari an yi. Ina fatan gani. Saraka tawassuli da manzo Allah jama'a kar a yadda wato a nisan ta ku da annabi Muhammadu, kar ku yadda wallahi kwata kwata. Yawwa, a kankami annabi, ba abin da zaka riƙe je wa Allah lami lafiya sai annabi Muhammadu. Fa anta babullahi ayyu mri'in wafa min ghayrika la yadkhul. Saboda zaman ka lafiya riƙe manzon Allah.
Amma magana tawassuli da aiki wannan ba a taba sa. Kuma kai ka san a wannan babatin da suke yi, da a ce a wani taba samun wani sahabi ko tabi'i ko irin su Imam Malik ya ce Allah saboda tsayuwar dare da na yi biya buƙata ta, da tun sun rawaito. Babu ai, babu, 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 ba wani sahabi da taba yi, ba tabi'in da taba yi. Sadaka ashe kaga ba da aiki ake ba, mutanen da su suke ganin ba aiki ma suke ba. Wani sahabi in ba mu yan zamani ba, wa yake ba ga maka cewa yayi wani aiki? Ai sai mu yan zamani. Sadaka ba wani zancen tawassuli da manzon Allah kawai zai. Allah ya sa mu dace. To wa akhiran, abu na ƙarshe, yau za mu rubuta karatu ne, shi yasa za mu karasa karatun ko kan mu fita, kan mu zama kwana a cikin daji. Wa akhiran, daga ƙarshe, usil muntasiba, ina yi wa wasiya ga ɗanta more an yaba hasa fi makhadudat Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Ije ya kware ya makara lalle yayi bincike. To ai ko ba shi ba, yaransa su je su bincika, ko ba haka ba? A ba muna rubutu ba mai raddi ga Albani da sauransu, su ma ai kaga yaransa za su zo, ba wai shi mutun da shi an riga an gama magana sa. Saboda haka shi ma wannan marigayi ne ai ko? Yawwa, Allah ka sa mu cika da imani. Wato ina yi masa wasiya yayi bincike a cikin makhdudat, rubutu na hannu da man Nasir Kabara ya rubuta wanda ba buga su ba. Liyar wuya gullatahu min hadhihi mas'ala ay masail, dan ya kosar da kokin shirwarsa daga wannan mas'aloli da allati ya ba su hafin dawwalat, wanda yake tabbata kisa cikin manyan littafai. Faqad dawalaka dariqa, ya nade ma hanyar, ya maka dayi. Wa allafa kutuban, ya rubuta littafai. Famin haga littafan a cikin sa akwai Adillatu Sunna ala anna mi'adul Qadiriyya rawdatun min riyadil janna. Littafi ne eh mana. Wa minha, daga cikin sa akwai Tadris Idris fi ibahati darbil bandiri ala zikr al malik al quddusi wa wasf ulaika al aqwam arbab al handaris an nafis wa wasf shirabihim fi dinan alamatan durus. Wannan sunan littafi ne. Shehu Muhammad Nasir Kabara kenan, masanin Arabiya ne ƙwarai da gaske. Wa minha, yana daga cikin littafansa akwai Tanfisul Jullas fi zikr bil anfasi. Littafi ne da ya akan wato dalilai akan anfasu. Wa minha, a cikin littafin akwai Khulasat Tahrir fi zikr bil anfas wal bandir. Wa minha, daga cikin littafin dai akwai Dalilul Bandir fi zikr Maulana al Qadir. Wa minha, daga cikin wannan risaloli akwai Ar-Risalatul Kabariyya bi shuruɗi adabi zikr bil bandiri fi dariqatil qadiriyatil arkiyya. Wa minha, daga cikin littafin akwai Risala Latifa fi zikr al adilla ala shu'un al mawakib al qadiriyyah sanawiyya. Kaga yana tabbatar cewa bid'a ne, to ya duba a cikin littafin zai gani. Wa minha, daga cikin littafin akwai Fathul Qadir fi kayfiyati zikr bil bandir. Wa minha, daga cikin littafin dai akwai Al Miskul Asfar. Wannan gashi akan sabon manzon Allah yi. Al Miskul Asfar fi Tajrid asma'il ashabin nabiyil akram al adar. Wa minha, daga cikin dai littafin nasa, Nasimu Daba wa Shamimi Irari Sahaba fi tawassul bi ashabir rasul al azam ulil najaba wa gairi hada wasu wa'annan. An gane ko? Wannan ake cewa na samu sunayen wa'annan makhdudai a wani bahasi na doktor, ko da ke yanzu zama professor ko Matbuli Sheikh Kabara, wanda ake kiransa Suwarin Bayaniya fi shirin Sheikh Muhammad Nasir Kabara Nasir Al-Kabari. To wannan fala shakka annal muntasiba a iza qara hadhihi rasail, dan tamuri in ya karanta ko yaran sun karanta wayannan risaloli bi aini al-itibar da idal izna wa arada Allahu lahu al-hidayah, Allah ya nufi shari'a gare shi ko gare su, fa innahu yatagayyaru ko fa innahum yatagayyaruna amma kanu alaihi. An gane ko? Za su canza kan abin da suke kai. Hadana Allahu wa iyyahum ila tariqin mustaqim. Allah ya shirya da mu da su baki zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Alhamdulillah. Masha Allah. Na'am. To, yayi kyau malam, wato wata ishara ce nan. Akwai gyara a wurin lallai. Fasabata bi hadha an-nass an-nabawi anna Muawiyata muslimun. An gane ko? Yau anna Muawiyata muslimun. Domin sunan anna mun san rafa nasaba yake labarin ta kuma ana daure shi. To irin wannan dama suna nan, sai dai haƙuri, kasan rubutun ne gashi nan. Gyara za a yi, muslimun ne a gurin. Rufa a ce aya, wato ba muslimin ba ko? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Ya yi kyau. Masha Allah. To alhamdulillah. Na'am. Na'am. Ƙari.